May I now request the Deputy Governor to hand you over to the transition document on the former secretary.
Kar kowa shiga da Allah. Da Allah ku jaye. A sai ka jaye. Ba kai ɗaya kai hoto na wurin ba.
After the count of three. One, two, three.
Da yake akwai 'yan jarida da sauran muhimman mutane a wannan wuri suna bibiyar yadda ake gudanar da wannan wuri tare da zaɓen gwamna akwai
Senior for the national anthem. You have the floor.
Your Excellency. Your Excellency.
Gamjin gaskiya da gaskiya.
Gwamna wanda za a rantsar jibi, barka da zuwa a wannan zama. Zama ne wanda yake mun zo ne domin mu hannunta takaddun fara aiki zuwa ga Gwamna Dr. Dauda Lawal Dare a kan lamarin zaɓe da yake sabo, ba sabon abu ba ne. Duk wanda ya zo sai ya tafi, kuma ayar Allah ce ta "Qul Allahumma malikal mulki tu'til mulk." To yau wannan zama da muke yi, mun zo ne domin mu hannunta maka sirrin wannan jiha da kuma takardun wannan jiha, domin ranar Litinin idan Allah ya kai mu aka rantsar da kai, ka ci gaba da tafiyar da ragamar wannan mulki, wanda yake kamar yadda muka yi bayani a baya, wancan lokaci, lokacin da Allah ya sa aka faɗi cewa kai ka ci zaɓe, wannan dare al'amura sun faru marasa daɗi. Duk wanda a jihar nan akasari sun wahala. Wasu domin murna sun je sun fancama, sun watsar da ababaɗe na kayayyaki na al'umma. Wannan jiha ba jiha kowa ba ce, jihar mu ce. Jihar Dauda Lawal Dare ce, jihar Matawallen Maradun ce, jihar Hassan Nasiha ce, jihar Malam Mumuni ce, jihar Malam Alhaji Yuguda ne, jihar Mokala ce, jihar kowa da kowa ce. Ba mu da wani wurin zuwa da ya wuce wannan jiha. A nan ina son da wannan dama mu roƙi mai zaɓaɓɓen gwamna mai shigowa da cewa don Allah daga nan zuwa Litinin ya yi ƙoƙari ya yi wani abu na cewa al'amari na Allah shi fa bai da sabon aiki. Duk abin da ya faru ga ɗan adam godiya yake. Idan ya kasance ɓanna na shigowa bayan murna, to ba a gode Allah ba. Ababen da suka faru baya, don Allah ba mu buƙatar su faru, especially na ran Litinin. Domin mi? Domin in an yi shiru kamar an yadda kenan. To wannan shi a tsokacin da nake son yi a madadin mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya kamata a ce yana nan tare da mu yau, amma saboda har zuwa yanzu na tabbatar da jirginsa na batun sauka da yana waje. Da Allah ya sa ya iso da wuri, da shi za mu wannan taro, amma ya ce in wakilce shi in hannunta maka wannan kundi na kama aiki, da kuma fatar Allah Ubangiji ya ba mu nasara kuma ya sa a yi lafiya mu ƙare lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum.
'Yan uwa da abokan arziki da manyan manyan baƙi da suka halarci wannan taro namu na yau, assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani ne, mulki na Allah ne. Kamar yadda mataimakin gwamna ya faɗa, na imani da haka, Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so ga lokacin da ya so. Yau alhamdulillahi rana ce wanda Yau suna miƙa mana ragaman mulki. Mu kuma mun anshi wannan da fatan Ubangiji Allah ya mana jagora a cikin wannan mulki da Allah ya ɗora mana, da wannan nauyi da Allah ya ɗora mana. Na biyu, a ɗan tsokacin da mai girma mataimakin gwamna ya kan maganar zaman lafiya, ina son tabbatar muku cewa Dauda duk inda yake kullum maganar shi shine ya za a zama lafiya. Saboda haka ina tabbatar maka za mu kira al'umma, mu roƙe su kuma musu gargaɗi akan cewa wannan taro da za a yi ranar Litinin, Allah ya kai mu, mu tabbatar da cewa babu abin da ya faru a wannan ƙasa namu, insha Allah. Muna godiya da Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma Ubangiji Allah ya ƙara shiga cikin wannan al'amari namu, ya mana jagora wannan mulki da nauyi da Allah ya ɗora mana. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.